A tutorials namu na yau, za mu yi bayani ko in ce za mu nuna ta yadda ake yin P2P a cikin wallet ɗin LATOKEN. Ma'ana ta yadda mutum zai iya siyan USDT dala da kansa a cikin exchanger ko kuma in ce wallet ta LATOKEN. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a wannan channel tamu mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da ku garzayo ƙasa, akwai wata kalma ta alamar subscribe. Da ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu da zarar mun ɗaura. Ga wanda suka subscribe kuma, muna roƙo da su taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kamar yadda muka ce za mu yi bayani ta yadda mutum, ko kuma ce za mu nuna ta yadda mutum zai iya siyan USDT dala da kansa a cikin wallet ta LATOKEN ta P2P. Idan aka ce P2P shine ta yadda za ka iya siyan dala a wajen mutum ta cikin exchanger. Tunda P2P ɗin ana nufin mai P na farko ana nufin person to person, ma'ana mutum da mutum. Za ka iya siyan dala a wajen mutum, ka tura mar kuɗin, shi kuma idan kuɗin ya je masa sai ya tura maka wannan USDT na adadin wannan kuɗin da kake buƙata. Kamar yadda muke kallo, wannan shine cikin wallet ko kuma in ce cikin exchanger ta LATOKEN. Ma'ana ga duk wanda yake da wallet ta LATOKEN, idan za ka shiga kai P2P, kamar yadda muka sani, wannan shine home na wallet ɗin LATOKEN. So abu na farko da mutum zai yi domin siyan USDT dala a cikin wannan wallet ta LATOKEN a nan wurin shine, kamar yadda muke kallo a nan wurin, za mu ga muna da ADA, a ƙasan ADA akwai Shiba Inu, ina nufin nan gurin kenan. Ga ADA, ga Shiba Inu, ga Freecoin, ga Tron. A nan gurin da muka duba ga USDT, wannan gurin na kewaye ga USDT wanda mai shine wanda za mu nuna ta yadda mutum zai iya siyan wannan USDT. Kamar yadda muka sani, a cikin wannan wallet ta LATOKEN, ko kuma in ce cikin yawanci exchanges da muke amfani da su, za mu ga idan mutum zai sai a duk wani coin da za ka saya ko wani tokens, akan yin amfani da USDT ne a matsayin kuɗin da mutum zai siya. Kamar mu da muke nan Najeriya, ba zai ka saka naira ka a ciki ba domin ka sayi USDT a cikin wannan wallet ta LATOKEN ko kuma irin wallet ɗin Binance ko wallet ɗin KuCoin ko su DigiFinex da dai sauransu. Sai dai za ka iya sa kuɗinka a irin naira a cikin irin wallet ɗin Roqqu da kuma Bundle domin siyan duk wani coin da kake buƙata a cikin exchanger. Ga wannan wallet tamu ta LATOKEN kuma ba zai mu saka naira a ciki ba, mu ce za mu sayi duk wani coin. Dole sai dai mu yi amfani da wannan kuɗin na me na USDT wanda da shi ake amfani wajen siyan kowane coin a cikin wannan wallet ta LATOKEN. A waɗansu idan suka tashi sukan siyan USDT a hannun masu siyarwa ko masu sararwa. So haka saka muka yi wannan bidiyo ta yadda mutum shi ma zai iya siya da kansa idan kana da wannan wallet ta LATOKEN. Kamar da muke kallo, wannan gu da na kewaye na USDT, da farko za mu taɓa kan wannan USDT ɗin ne domin ya kai mu fuska ta gaba domin mu sayi wannan USDT. Kamar da muke kallo, gashi na riga da na taɓa kan USDT, wannan fuska ce ta bayyana. So da haka idan muka duba a cikin wannan fuska da ta bayyana, za mu ga ga wani guri da aka saka mai P2P. Kamar yadda na faɗa, wannan kalma ta P2P tana nufin person to person, ma'ana mutum da mutum. Za ka sayi USDT ne a wurin mutum. Wannan wallet ta LATOKEN da za mu nuna ta yadda za ka sayi USDT, ba wai iya nunawa za ka saka kuɗin naka ba ne a cikin wannan wallet ɗin. A'a, mutum ne wanda yake suka ita wannan exchanger ta bashi dama a kan cewa ya rinƙa siyar da mutane USDT dala a cikin wannan wallet tasu ta LATOKEN. Ka sa mar kuɗi, idan ya ga kuɗin shi kuma sai ya sake maka wannan USDT zuwa ga wannan wallet ɗin taka. So kamar muke kallo wajen P2P, hanyoyi guda biyu ne. Mutum zai iya yin amfani da P2P wajen saka kuɗi a wannan gurin kenan. Sannan kuma mutum zai iya yin amfani da me? Za ka iya amfani da ATM card ɗinka domin ka saka kuɗin a nan. Ma'ana wannan gurin da na kewaye na biyu kenan. Wannan wurin na farko, za ka tura kuɗin ne ta transfer. Kamar yadda ka san normal yadda ake transfer na banki, haka za ka je zai baka account number sa da za ka sa, sai ka je ka mai transfer ɗin wannan kuɗin. Idan kuma za ka yi amfani da kati ne, wannan na biyu inda aka saka buy USDT with credit or debit card, shi kuma nan za ka yi amfani da katin ka ne Na banki domin ka tura masa wannan USDT. A wannan bidiyo namu za mu nuna ta yadda za ka siya ne a wurin mutum, ma'ana ta yadda za ka yi transfer. Kasancewa waɗansu da dama suna da bankuna amma wani ba shi da ATM ɗin da zai transfer, wani kuma yana da ATM ɗin amma bai iya yadda ake yin transfer daga cikin ATM ba. Haka ya saka za mu ma bayani akan P2P, ta yadda za ka iya mutum transfer. A bacin mun taɓa kan USDT, in ba mu manta ba, ta kama wannan fuskar. Abu na gaba shine za mu taɓa wannan P2P da na kewaye kamar yadda muke kallo. So da haka bacin mun taɓa wannan P2P, zai kai mu ga zuwa fuska ta gaba. Kamar da muke kallo, gashi yana ƙoƙarin buɗewa zuwa ga fuska ta gaba. So za mu ɗan jira kaɗan domin ya buɗe mana fuska ta gaba. Kamar yadda muke kallo, wannan fuska ce ta bayyana. Idan muka duba a nan wurin, za mu ga me? Daga sama za mu ga akwai kalmar buy idan muka duba nan gurin kenan. A gabanta kuma za mu ga me? Akwai kalmar sell. So idan za ka siya shine za ka taɓa wannan kalma ta buy, wanda kai tsaye dama ba sai ka taɓa ta ba, already dama akan wannan buy ɗin take. Wanda mu kuma dama za mu nuna ta yadda mutum me zai buy ne na wannan USDT da kansa ta ɓangaren P2P, ma'ana ta yadda za ka yi transfer kenan. So kamar muke kallo yanzu haka yana kan buy ne. Idan muka duba za mu ga wannan guda uku sun bayyana, sunaye uku ya bayyana. Na farko ga wannan na farko, ga na biyu, sannan kuma ga na uku. Abin lura a nan gurin kuma za mu ga shi an saka mai, an sa buy, nan ma buy, nan ma buy. Wannan shi ke nuna maka cewa already wannan za su siyar da me USDT su ne. Idan kuma kai kana so, sai ka zo ka siya. Abin lura a nan gurin shine, ko kuma in ce abin da ya kamata mu mai da hankali a nan gurin shine, idan mutum ya zo P2P, mutane da dama sukan cewa su ma za su yi P2P da kansu ba tare da sun je sun sa wani ya koya musu ko makamancin wannan ba. Wanda hakan kuma kuskure ne ba ƙarami ba. Ba don komai ba shine za ka iya tura mutum kuɗin, kuma maybe akwai abin da ake so a taɓa, kai kuma baka taɓa ba. Wanda shi wancan bai san da cewa ka riga ka tura mara wannan kuɗin ba har sai ka taɓa wannan abin. Hakan shi zai tabbatar da cewa me ka tura mara kuɗin, shi kuma zai iya samun damar da zai sake maka. Ta yadda waɗansu kuma da suka tashi kawai kai tsaye suke zuwa zai ce za su siya da kansu, sukan tafka asara da yawa ba kaɗan ba. A nan gurin shine da farko idan mutum zai siya USDT, abin da ya kamata mutum ya fara duba shine a duk waɗannan da suka ɗora tallan a wannan USDT nasu, kowanne ya riga ya faɗi kan cewa ba zai yiwu ka shigo ka sayi wannan USDT ba sai kuɗinka ya kai wani adadi. Abin lura nan gurin shine ga wani guri da na kewaye nan gurin kenan. Idan muka duba za mu ga suna magana mai bank transfer. Da haka wani idan ka tashi biyan su kuɗi, za ka biya su ne ta bank transfer. Abin lura nan gurin shine inda na kewaye ɗin nan, ga wani guri da aka saka ₦20,000 minus 200,000. Abin da wannan gurin yake nufi a nan gurin shine idan za ka siya USDT, shi wannan wanda ya ɗora Muji ɗin na farko kenan, so ba zai yiwu ya ka siya USDT ba, dole sai dai in ta kai ta 20,000 zuwa 200,000. Ma'ana kuɗin da za ka shigo da shi ka siya idan bai kai 20,000 ba, to shi ba zai yiwu ka yi kasuwa da shi ba, saboda shi ƙaramin kuɗin da za ka iya siyan USDT a gurinsa dole sai kuɗinka ya kai nawa? Dole sai kuɗinka ya kai ₦20,000 zuwa sama. 20,000 zuwa sama shine kamar ka ce 21,000, 25, 30, 40, 100,000 har zuwa mai 200,000 daidai. So idan still kuɗin naka kuma ya wuce na 200,000 za ka siya, kamar 205,000, to nan ma ba zai ka shiga cikinsa ba, saboda mai shi nasa iya limit ɗinsa na 200,000 ne. So da haka yana da kyau mu fara lura da wannan gurin tukuna kafin mu ce za mu placing, mu ce za mu sayi wannan USDT. Abu na biyu da za mu ƙara lura da shi a nan gurin shine ga wani guri da na kewaye nan gurin kenan. So da haka nan wurin kuma abin da yake maka nufi a nan gurin shine idan muka duba, ga wani guri da aka saka price, wannan gurin da na ja, gashi an sa price. A price ɗin gashi an ce maka 562.34. Abin da wannan gurin yake maka nufi shine iya nuna maka cewa wannan da ya ɗora USDT nasa, yana nuna maka cewa zai sai da USDT sa ne a kowace guda ɗaya akan farashin 562.34 kuɗin Najeriya. So da haka kowane USDT guda ɗaya wannan shine price ɗinta. Idan price ɗin ya ma, za ka iya ce za ka placing order ka siya. Idan price ɗin bai ma ba, za ka iya duba wani na gaba. Idan muka dawo na ƙasan shi kuma a nan za mu ga shi ma gashi ya yi placing nasa order, ma'ana nan gurin kenan wanda aka sa mai ajila. So shi wannan ajila ɗin idan muka duba shi kuma ya ce mutum ba zai iya shigo ya sayi USDT ba, dole kuɗinka sai ya kai daga ₦50,000 zuwa ₦300,000 za ka shigo.
Kamar wannan shi kuma ya ce mai sai ya kai 20,000 zuwa naira 200,000. Shi kuma wannan iya cewa sai ya kai 50,000 zuwa naira 300,000 za ka shigo. Ma'ana idan za ka sayi USDT daga ta naira 50,000, 51, 52 har zuwa naira 300,000 za ka iya shigowa nan ka siya. Misali za ka sai taka USDT na naira 205,000, so kaga ba zai kai placing order a wannan ba, saboda nashi shi ya ce mai daga 20,000 ne zuwa naira 200,000. To tunda 5,000 ta ƙara kai, ba zai kai placing order a gurin wannan ba, dole mai sai dai ka dawo wajen wannan ka ce za ka sai mai wannan USDT a wajen, saboda shi nasa daga 50,000 ne zuwa naira 300,000. Shi kuma price ɗinsa akan me? Shi kuma ya ce price ɗinsa akan duk dala ɗaya akan nawa? Ga shi kuma ya ce price ɗinsa akan me? 569.36 kuɗinmu na Najeriya. Idan muka duba da wannan da wannan, za mu ga me? Wannan ta fi sauƙi, saboda shi wannan ya ce zai sayar akan 562.34, wannan kuma ya ce ta kai nawa? 569.36 tukuna za mu siya. So amma duk da wannan in ta riga da ta fi sauƙi, idan ya kasance kai kuma za ka siya na kuɗin da ya fi wannan yawa, ma'ana 200,000 zuwa sama, dole ka sai ka zo ka ce za ka siya mai a gurin wannan ko kuma ka sake duba wani merchant ɗin. Idan muka sake dawowa wannan na ƙasan, shi ma the same thing dai a jila ɗin ne. Shi kuma ya ce a nan gurin orders ta biyu da ɗora sai kuɗinka ya kai mai 300,000 zuwa naira 500,000. To da haka tukuna za ka zo ku yi kasuwa da shi. Idan za ka sai kamar ta 30,000, 31, 32 har zuwa 500,000, to za ka iya shigowa sai ka zo ku yi kasuwa da shi a nan. Kamar yadda ya ce a nan gurin sai ta kai ta 50,000 mai zuwa sama. To a nan gurin kuma sai ta kai mai sai ta kai ta naira 500,000. Sai ta kai ta naira 500,000 tukuna za ka zo ku yi kasuwa da shi a nan. Shi kuma nan idan muka duba za mu ga me ya ce price ɗinsa wannan na biyun da ya saka, ya ce akan 564.41. To a nan gurin sai mutum ya duba ya ga na iya daidai kuɗinsa wacce ce ya ga ta fi mai sauƙi kuma wacce take mai daidai da kuɗinsa. Idan kuɗinka naira 20,000 ne, za ka iya shigowa daga nan. Idan naira 30,000 ce, za ka iya shiga nan still, kuma za ka iya shigowa mai nan. Idan 50,000 ne, za ka iya still shiga nan, za ka iya shiga nan, za kuma ka iya shiga kowanne ka ce za ka sayi mai USDT. Bacin ka riga da ka zaɓa, misali idan ka riga ka zaɓi wannan shi na farkon Mujid ɗin nan, za ka sai kamar ta naira 20,000 ne. So da haka za ka taɓa wannan gun da aka saka mai, wannan gun da aka saka buy, za ka taɓa wannan wajen ne. Idan ka taɓa zai kai ka zuwa ga fuska ta gaba. So yanzu kamar da muke kallo, gashi mun taɓa. So da haka gashi wannan order ta buɗu. Idan muka duba za mu ga me? Za mu ga gashi already a nan gurin za mu saka mai kuɗinmu na Najeriya, na adadin kuɗin da za mu siya a Najeriya. Nan kuma ta faɗa mana mai dala nawa za ta bamu. Kar mu manta a nan gurin shine kamar yadda ya faɗa, dole sai ta kai ta 20,000 zuwa sama tukuna za ka ce za ka iya shiga kan wannan. So a nan gurin za ka zo mu goge wannan 2,500 ɗin ne, sai mu saka mai adadin kuɗin da muke so daga 20,000 zuwa sama. So da haka za mu goge kan nan gurin. Idan muka goge, sai mu saka ta yadda za mu siya, misali ta 50. So gashi mun riga da mun saka. To a nan gurin sun ce za su baka USDT dollar guda nawa? Guda 88 da wasu ɗigugguna za su baka. So da haka a nan gurin shine mai za ka zo za ka placing buy, za ka danna buy. So da haka a nan gurin suna gaya ma cewa ga fee da za su ja ka. Fee a nan gurin na wanda za ka siya, za su ja ka naira 500, ma'ana shine charges ɗin da za su yi maka. Da ka tashi za ka danna wannan buy ɗin ne. Idan ka taɓa wannan buy ɗin, so za su turo maka da account number sa da sunan bankin sa, sannan kuma za ka ce me za ka yi placing, ka ce za ka biya. Abin da saka mun taɓa nan gurin ɗin ba lallai su turo mana ba, saboda yanzu dare ya yi. Dan yanzu ina magana ne a aƙalla ƙarfe nawa? Ƙarfe 12. So ba kowane lokaci suke placing order ba, daga safiya ne zuwa farko farkon dare, kamar irin wajen magariba haka. So in dare ya riga raba kuma sai ka riga da sun tashi. To yanzu ina yin wannan bidiyo ne dare ya riga da yayi. So in na danna ma ba zan ga account number ba, saboda za mu ga mai kamar kusan sun tashi ne. So muka duba nan, za mu danna wannan placing buy ɗin ne. A nan ne za su turo mana account number, daga nan da sunan banki, sai ka yi transfer. Idan ka yi transfer, akwai in ka gama sai ka dawo, akwai gun da aka sa transfer next, sai ka danna mai transfer next, wanda wannan shine ke nuna cewa me ka riga da me ka biya wannan kuɗin. Shi kuma zai sake maka USDT ka, za a ganta akan already fuskar ka na me na USDT. Za a ga me a nan wurin, za ga USDT naka guda 88 ta bayyana, wanda shi zai baka dama.
Ka je ka sayi duk wani abin da kake ka je ka siya. Kar ku manta kuna da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku alamar ƙararrawa domin samun sabbin tips namu a kowane lokaci. Ga wanda suka mana subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.